Salamu alaikum, kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam. A cikin shiri mai suna Keji na fito a Maman Mira. A wannan fim ɗin mai suna Keji na taka rawa ne akan matsayin mahaifiyar Mira. Mahaifiyar Mira ni kamar mace ce wacce mijinta ya rasu ya bar mata yarinya, kuma kun san tarbiyyar ya mace yadda yake, dole sai iyaye sun yi taka tsantsan, musamman mu iyaye. Ga kuma muna cikin talauci da yanayin rayuwa, so wannan abin yana janyowa akasari za ku gani cewa gidan da ya zama cewa ba su da ƙarfi, kuma ya mace ta taso tana ganin kamar yadda rayuwa take, ƙawaye ko suna jin daɗi ko suna wasu abubuwa makamancin haka, dole za a iya samun yarinya ko ta dinga wasu abubuwan da bai kamata ba. To amma dai ni na san duk duniya uwa dai ta haifi yarta ba za ta taɓa so ta lalace ba. Mutanen unguwa sai su tsangwame ta, su dinga ganin wannan abin kamar sakaci ne na uwa, ko kuma ta ƙyale ta ne ta zuba mata ido don ba ta da mahaifi take yin wannan abu. Ba haka ba ne ba, shi kowa da irin kaddarar da Allah ya dora masa, amma ni na san cewa duk uwar da ta haifi yarta tana so ta ga ta zama ta gari. To a gaskiya fi sabilillahi wannan shirin ya min daɗi ƙwarai da gaske, saboda daga zuwa na da aka bani script ɗin na karanta sin ɗin da zan yi, ina karanta shi ma ina jin sa a cikin zuciyata, saboda ba don komai ba, duk uwar da aka bata wannan sin ɗin aka ce ta karanta, idan ta duba ta ga al'amarin na musamman mu akasar mu yanzu halin da muke ciki kenan, za ta ga cewa ni mahaifiyarta ina da haƙuri, kuma ba wai ma magana haƙuri ba, ‘ya'ya ne na yanzu na zamani, dole sai ka zama cewa kana haƙuri, kana bibiyan su da lallami da rarrashi, za a rabu lafiya. Abin da ya burge ni da wannan aikin, tun da muka zo muka kafa kyamara, abokanan aiki kowa yake tsaye a iya kafafunsa. Muna yin aikin, muna yin sa iya ƙarfinmu, kowa kuma yana yin sa da zucinsa da kuma haƙilan yadda zai ga yayi abin da ya kamata. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske yadda na gani abokanan sana'a suka yi ƙoƙari suka jajirce, muka samu haɗin kai, muka yi achieving ɗin abin da muka fito yi. Albishir ɗin da zan wa 'yan kallo, ya kamata dan Allah dan Annabi kar ka tsaya ka ce wani ya baka labari ko kuma ki jira wata ta baki labari. Duk lokacin da aka ce miki sallan idi ya kama na babbar sallah, ranar ki kafa ki tsare domin ki kalli wannan shirin, ba sai an baki labari ba. Tashar da za a nuna wannan shiri, muna da Alolo Hausa TV, sannan kuma muna da tashar Arewa 24, sannan kuma muna da Arewa 24 on Demand. Da wannan nake muku fatan mu yi sallah lafiya, kuma Ubangiji Allah haɗa zumuncinmu, Allah ya haɗa mu da ku a tashar Alolo Hausa TV domin mu kalla tare da ku. Sannan ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararra domin ku kalli wannan ƙayataccen shirin.